ومقداره العظيم.
ولا يقام لغضبه إذا تعرض للحق بشيء حتى ينتصر له.
Sannan a muna cikin wato bayani akan hadisin nan mai tsaho wanda Alƙali Iyad ya kawo shi na bayanin siffofin Annabi. To a ciki ana kan hadisin Sayyidina Hassan, sai aka kwana a nan. Bayan yau gashi Allah ya da mu hutun wannan babbar sallah da muka je muka dawo. To muna miƙa godiyanmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ba mu albarkacin manzan Allah, Allah kuma ya haskaka mu da haskensa. To a cikin ana tsaka da bayanin halayen nan nasa wanda Allah ya masa kirari ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To wannan halayen su ne ‘ya'yansa na haƙiƙa suke yi wa mutane bayani, ke cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da aka bujiro wa lamarin gaskiya za a ja da lamarin Allah, to idan ya fusata ba wani mahaluki da yake iya taron wannan fushin nasa. A ce hatta yan tasira lahu, ba kuma fushin zai kwanta ba sai ya taimaki Allah, sai ya taimaki sirrin gaskiya. Shi sa ake kiransa Nasirul Haqqi bil Haqqi, sallallahu alaihi wasallam.
ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها.
To kuma kaji ɗaya ɓangaren, idan aka taɓa Allah ya fusata, to wannan fushin ba za ya kwanta ba sai ya taimaki sirrin gaskiya. Ba a ganin fushinsa sai an taɓa Allah. Amma siffa ta gaba, shi kuma duk sanda aka taɓa shi ba zai taɓa yin fushi ba. To kaga mu ne aka sun wannan. Yanzu yau da an taɓa mu nan za a ga tashin hankali, amma da an taɓa Allah kowa sai ya ce to ai sai a yi ƙoƙari a zauna lafiya. To shi kuma shugaba ba haka yake ba. Shi in an taɓa Allah ne ba za a zauna lafiya ba, amma in an taɓa shi sai a zauna lafiya. Wala yantasiru laha, ba yadda za a yayi motsi ko ƙwaya ɗaya don ya tallafa wa kansa an masa wani abu a karya wancan ɗin da ima wani abu, ba ya yi. Idan wani abu ya zo aka yi masa laifi sai ya yi haƙuri, haƙuri yake yi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Don
إذا أشار أشار بكفه كلها.
Idan zai yi nuni, to a idan ana magana da shi, ina magana ina magana, to in yana so zai nuna wani abu, to ba da wani ɗan yatsa ɗaya zai nuna ba, a da duk tafin yake nuna abu, sallallahu alaihi wasallam.
وإذا تعجب قلبها.
Idan wani mamaki ya same shi, ya ga wani abin mamaki, to sai ya dinga juya hannun nasa kuma, sallallahu alaihi wasallam.
وإذا تحدث اتصل بها فضرب بإبهامه اليمنى راحته اليسرى.
Idan yana ba wa mutane labari, ana zaune da shi yana kawo wa mutane kissoshi ko labarai, da wuya ka ga hannunsa ya rabu haka, haɗa su yake yi. To in ya haɗa ɗin ma za a ga wato ya ɗauki babban ɗan yatsansa na hannun dama, Ibrahim helium na kenan, ɗan yatsansa babba na hannun dama, wannan ɗan na gefen nan ƙaton nan, to sai ya ɗauke shi, sai ka ga yana sa shi a tsakiyar tafin hannunsa na hagu. Za ka ga ina magana nan, wannan ɗan yatsan yana bugar tafin nan na hagun nan nasa in yana magana, sallallahu alaihi wasallam. Ina laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko ba haka kake ba, yanzu ka koma haka.
وإذا غضب أعرض وأشاح.
Idan ana zaune sai wani ya zo yi masa wani laifi mai ƙarfi ya fusata, to abin da shugaba yake yi sai ya kau da kansa, ba za ka taɓa jin yi magana ba. Wannan mu yake koyawa. Kar ka sake fushi ya same ka, ka fara ƙoƙarin tofa magana. Ko mai ɗakinka kuna wani dalili ya abu ya faru, fushi ya shigo, to kai koyi da shugaba. Ka kau da kanka. In zai yiwu ma tashi ka fita ka bar gurin nan. Wa ashaha, sai in nisantar da fuskarsa ga inda wannan fushin yake. Shikenan. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana koya wa mutane ne don kada wutar musiba ta ci gaba da ruruwa. Haka shugaba yake. Yasa za ka ji ko faɗa ne an shaƙe juna za a yi tashin hankali, idan masu rabawa suka zo dole wannan manhajin na annabi za a bi. Ya ce kai ka bar gurin nan, in ba haka ba abin zai ci gaba. To shugaba yana koya wa mutane, kai ma in fushin ya same ka to maza maza ka kau da kanka.
وإذا فرح غض طرفه.
Idan kuma shugaba farin ciki mai ƙarfi ya same shi, to kaga saɓanin mu wani sai ka ga hauka iri-iri malam, saboda farin ciki ya zo. To ba haka yake yi ba shugaba. In kisa ake so Allah ya ce duk abin da ya same ku, ku koma ku kalli ya shugaba yake yi. Iza fariha, an farin ciki ya same shi, gadda ɗarfahu, kawai sai dai ka ga ya rintsa idansa da ƙarfi, to sai ya buɗe kuma shikenan, magana ta ƙare, sai kuma shiga wani abun kuma. Kai, Allahu akbar. Amma mutum a ce wani bawan Allah ya ce an yi masa waya a kasuwa an sai da wasu kaya, ya irga ribar da isamu, kuɗi sun hauhawa. Babban mutum alhaji ne fa sosai. Kawai an kira shi, matar ta aiko wai ana kiranka, da ita shi sai ya dungure ya tashi ya tafi. Lafiya alhaji? Ya ce farin ciki ne min yawa. Ya ce samu ne kurun, wallahi malam ba wani abu ba ne. Wani kuma itashi ya tarawa kuma. Wani haukan ma da wani zai yi ba za ka gane me yake nufi, saboda farahu ya same shi. To koma gurin shugaba malam. Haka shugaba yake yi.
جل ضحكه التبسم.
Mafi yawan dariyarsa to murmushi yake yi. Shi baya sheƙa dariya, murmushi yake yi kur, sallallahu alaihi wasallam.
ويفتر عن مثل حب الغمام.
To kuma da ya buɗe bakinsa murmushin nan ya fito, sai ka dinga gano walƙiya a bakin nasa. Kana gano kuma ƙanƙara, kamar ƙanƙara, haƙora kamar na gilas malam. To in yana murmushin nan, sahabbai suna jin daɗin su ga wannan murmushin nasa sallallahu alaihi wasallam.
قال الحسن.
To sai Sayyidina Hassan, Sayyidina Hassan duk shi ibada wannan labari, jikan shugaba. To shi Sayyidina Hassan da izo nan sai ya ce,
فكتمتها عن الحسين بن علي زمانا.
Wannan hadisi da naje na karɓo a wajen kawunmu Hindu ɗan Abi Halata, saboda tsadar abin da na ji ya gaya min na waɗannan halayen na shugaba, ya ce wallahi sai na kasa gaya wa Sayyidina Husaini, sai na kasa gaya masa. Ya ce na ɓoye maganan nan tsawon lokaci, ina jiran wani lokaci ne zai yi in gaya wa ɗan uwan na Husaini. To kaji malam.
ثم حدثته فوجدته قد سبقني إليه.
Sai ran nan sai noga lokaci ya yi, ya na kira sai na Husaini. Wayannan mutane biyu babu kamar su a duk faɗin halittar Ubangiji malam. ‘Ya'yansa ne fa, ‘ya'yan sai da Fadimatu Zahra. Allah ba mu albarkarsu, Allah ba mu albarkar jininsu. Allahu akbar. Sai ya kirawo sai na Husaini, sai ya zaunar da shi.
Yace yau lokaci yayi zan gaya ma abu mafi tsada, zan gaya maka siffofin shugaba wanda na tambayi kawun Hindu ɗan Abi Halata ya gaya min, to na daɗe ban gaya ma ba, to yau zan ma bayani. Sai na Hassan sai ya ce fa wajadtuhu qad sabaqani ilai, ya ce ina fara gaya masa sai na ji ashe ya riga ni samun wannan labari. To malam, ka ji yadda suke malam. Allahu akbar.
فسأل أباه عن مدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ومخرجه ومجلسه وشكله.
To shi Sayyidina Husaini sai ce to zan maka ƙarin bayani, kai ka tambaye sai na Hindu ɗan Abi Halata, to ni a cikin duk maganganun nan duk na san su, to zan gaya maka ni a ƙari ma na je gun baba na tambaye shi, sai na Ali kenan. Ni na tambayi babana ya gaya min ya kakana yake a cikin waɗannan abubuwan. Na tambaye shi yaya fitowar manzan Allah take, ya zaman manzan majalisar manzan Allah ya take, ya siffar wajen zaman nasa yake.
فلم يدع منه شيئا.
Ya ce bai bar komai ba sai da imin bayani.
قال الحسين.
Sai da na Husaini ya ce
سألت أبي عن دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na tambaye shi, na tambayi mahaifina sai da na Ali kan shigan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gida.
فقال.
Sai da na Ali ya ce
كان دخوله لنفسه مأذونا له في ذلك.
In dai ba wai daga cikin gidan aka ce ana so shugaba ya shigo ba, a'a, shine kurin zai tashi ya shiga gida, to izini ake masa daga Allah. Allah ne zai ce yanzu lokacin shiga yayi, shiga gida yanzu. Haba, shugaba ba dama malam.
فكان إذا أوى إلى منزله جزأ دخوله ثلاثة أجزاء.
Idan ya tashi zai shiga gida, to a cikin gidan lokutan da zai karar a cikin gidan, gida uku yake rawa su, kowa sai ya ji wannan.
جزءا لله.
Juzi'i na farko na Allah ne, kowaye nan mukaminsa bai san me ake yi a wannan lokacin ba.
وجزءا لأهله.
Juzi'i na biyu hidima iyalinsa kurin yake yi, hidima yake musu a gidan. Lokacin nasu ne, ba kuma zama ike yi kawai ma'anar lokacin iyalansa kawai i zauna, ɗauko min wancan cokalin, ɗauko min wancan abun, ki tashi ki yi kaza, ba haka yake yi. Ai duk masa'uliyar ki ma shi sai yi miki, ɗakin ma sai ya share miki. Shi ne ma'anar lokacin nasu ne ai.
وجزءا لنفسه.
Idan a wannan sa'o'in na ahalin nasa, kayanki ma zai dudduba ya ga me yake buƙatar gyara a ciki, gyara miki. Wani abinci za a yi wanda shi zai iya sa hannu a taimaka a yi. Nama ne aka kawo sai ya riƙe, a riƙe masa ita ya yankawa. Duk sai ya gama sai ya tashi. Lokaci ne in ya ga alamar za a yi shara sai ya ɗauko sai ya share gidan gabaki ɗayansa. Ga nauyin sammai da ƙasai a wuyansa kuma. Allahu akbar. Ga wahayi na sauka, ga kuma wannan aiki da yake yi.
وجزءا لنفسه.
Sannan kuma juzi'i na uku shi kuma na kankin kansa ne, na zatinsa ne, abin da ya shafi maslaharsa su ce sallallahu alaihi wasallam. To.
ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس.
To wannan na ɓangaren nasa to sai zama ba nasa ba ne, na al'umma ne. Kaji shi ba nasa, ai za ake makira da cewa rasulun min Allah. Eh, daga Allah ne. Eh, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Isa Allah yake masa wannan shaidar ai. Nasa rabon ba zai amfani komai a ciki ba, al'umma zai amfana wa da shi.
فيرد ذلك على العامة بالخاصة.
To a nan Sai ya zama kowa ina da aiki na kurkusa da shi, sai su zo su yi aikin yadda za su yi bayanin me ammawa suke ciki ga baki ɗaya. A wani hali yau al'umma da na tashi a cikinsu, a wani hali suke? Ku kuna shiga kuna ganin yaya suke yi, su wane ne suke da buƙata iri kaza da iri kaza da iri kaza, ɓangare kaza a wani hali suke, ɓangare kaza a wani hali suke. To wanda aka ce ba shi da lafiya, to yanzu za a neman mun magani. Wanda talauci ya tsananta a gare shi, yanzu a kai masa abin da ya watsake daga talauci gaba ɗaya. Eh, wannan shugaba kenan malam. Wannan kaji yadda yake a cikin lokacinsa sallallahu alaihi wasallam.
ولا يدخر عنهم شيئا.
To wannan kuma kususiyar shugaba ce. Shi a cikin waɗannan sahabban nasa baya ajiye komai dan gidansa ya bar sahabbansa. Duk abin da ya mallaka zuzu zai bawa. In ka zo ya ce babu, to shi kenan ba magana. Sai ya ce ka saurara, za a kawo yanzu, sai a baka.
فكان من سيرته في جزء الأمة إيثار أهل الفضل بإذنه.
Haka nan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ina daga al'adarsa a cikin juzu'in al'umma wanda ya ɗauka da nasa ne in miƙa wa al'umma ga baki ɗaya, shine zaɓar ma'abota falala da izininsa. Kowane mutum sai a yi masa mu'amala daidai gwargwadon kusancinsa da Ubangiji, daidai martabarsa da muƙaminsa a cikin al'umma. To haka za a yi wa kowa, ba wai kai ɗaya ake yi ba.
وقسمته على قدر فضلهم في الدين.
Kuma kowanne idan shugaba ya tashi zai yi rabo, yana yin rabo ne a bisa gwargwadon daraja kowa a cikin addini.
منهم ذو الحاجة ومنهم ذو الحاجتين ومنهم ذو الحوائج.
Sannan shugaba idan ya tashi zai yi rabo kuma ta wata fuskar, to zai dubi waye yake da buƙata ɗaya, waye mai buƙata biyu, waye mai bukatu da yawa. To sai a bawo kowa gwargwadon abin da ya dace da shi.
فيتشاغل بهم ويشغلهم فيما يصلحهم والأمة.
To sai ya zamanto ya shagalta da wannan rarraba musu wannan, da wannan kuma zai su hassawan za a shagaltar da su da wannan ƙoƙarin yaya za a taimaki al'umma. Don haka a nan gurin akwai babban darasi. In dai kai musulmi ne kuma kana da wani rabo babba a cikin ƙaunar annabi, to ka ji yadda halayen annabi yake. Babu abin da manzon Allah yake so irin taimakawa 'yan uwa. Kar ka yadda rayuwarka ta zama matsala a cikin al'ummar manzon Allah. Ko mutum biyu ne, kar ka yadda rayuwarka ta zame musu musiba. Sannan duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari komai ƙanƙanta alkhairi, in akwai ƙanƙani to ka yi ƙoƙari ka jawo wa al'umman manzan Allah in kana da ikon ka yi haka. Ka ji sha'anin shugaba. Shugaba kullum yadda zai amfani ɗan uwansa yake yi, yadda zai amfanar da al'ummarsa yake yi. Kuma ya gaya mana cewa wanda in an tashi alkiyama waɗanda suka fi kusa da shi, ya ce waɗanda suka fi kyautatawa, suka fi kyan ɗabi'a. Manzo Allah ya ce su ne kusa da ni ranar alkiyama. To haka ne. Sannan kuma shugaba ina daga al'adarsa ya shagaltar da sahabbansa da al'ummarsa cikin abin da zai gyara su. Wannan kuma magana shugabanni, kuma ku ji wannan. Wanda Allah ya ɗora masa shugabanci, to ga aikin da shugaban talikai yake yi. Aikinsa shine duk sakan, duk minti ɗaya, duk awa ɗaya, duk kwana, da dukkan nau'o'in nan na lokuta, Abin da shugaba yake nema, wace hanya za a bi don a kyautata rayuwar ɗan adam, wace hanya za a bi don mutane a shagaltar da su su kansu da abin da zai amfane su. Wannan aikin maluma da 'yan siyasa da sarakuna da dukkan wani wanda ike da farcen susa cikin al'umma, to ga manhajin manzan Allah. Wal ummata, da kuma abin da zai raya al'umman ma gabaki ɗaya.
من مسألته عنهم.
Ta ina ne ike yin haka shugaban? Ta hanyar tambayarsa kan lamarinsu. Ba haka kurin zai basu ba. Ɓangare kaza a wani hali ake? Eh, a kaza suke. Sai ije da kansa ma sai ya gani. Wane ina ina? Eh, baya nan. Me ya faru? A je a gani. Sai i tura. A ina su wane suke? Sun tafi gu kaza amma ba su dawo ba. A tura a jiyo yaya a halin da suke ciki. Ine min mas'alatihi anhu.
وإخبارهم بالذي ينبغي لهم.
Kuma sannan kullum shugaba abin da yake yi, ya ba su labarin abin da idace da su. Ya kowa i gaya masa me idace da kai, i gaya ma. Ce ya gulam, inni uallimuka kalimati. Kaji fa, da ya ɗauki Mu'az bin Jabal a bayan dokinsa suna tafiya, shugaba ya ce ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan biya ma wasu kalmomi. Na'am ya Rasulallah. Sai ce ihfazillah ya hafazka. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye iyakokin Allah. Yaro ne fa ƙwaya ɗaya fa ya ɗauke shi a bayan abin hawa yake gaya masa ka kiyaye Allah. To wannan guzarin da aka bawa fa yaro kenan, amma ka kalle shi duk al'ummar duniya in ana neman mafita abu wannan magana ta annabi, ihfazillah ya hafazka. To aikin shugaba kenan, ya gaya maka abin da idace.
ويقول.
Idan kuma ya gama yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, kowa ya ji, to a ƙarshe sai ya dinga cewa
ليبلغ الشاهد منكم الغائب.
Wanda duk ike a nan, to in ne masa umarni idan wanda baya nan ya zo i gaya ma. Kaji wannan sune jawami'ul kalimi, sune jawami'ul kalimi, shi kadai aka ba wannan. Liyuballigi shahidu minkumul ga'iba. Duk wanda yake nan ya ji abin da na faɗa, to idan sauran da ba sa nan sun dawo, kar i shiru, shi ma i gaya musu. To shine malamai masu fassara suka ce wai waɗannan, wai mai shugaba yake nufi da wannan? To duk ma'anar da kasa sai ta shiga. Wasu su ce 'yan wannan zamanin nawa su yi ƙoƙari idan 'yan zamanin gaba sun zo su gaya musu. Daga nan ai ta faɗa har a tashi alkiyama. Yanzu to gashi kaji ai abin da ya faɗa, gashi yanzu an faɗa ko? Liyuballigi shahidu minkumul ga'iba. To haka nan gaba wani ma in ya zo ya ɗauka shi ma haka zai faɗa, haka har a ji tashin alkiyama.
وأبلغوني حاجة من لا يستطيع إبلاغي حاجته.
Sannan shugaba ina daga al'adarsa kullum zaka ji yana cewa da sahabbai, ku dinga ƙoƙarin kawo mun buƙatar wanda bai da ikon ya zo ya kawo mun buƙatarsa.
فإنه من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها ثبت الله قدميه يوم القيامة.
Shi yasa zaka ji su Turawa suna da wani abu, akwai abin da ake kira bajo. Yanzu duk makarantu ai kaga akwai bajo ko? A kowane bajo zaka ga akwai wata kalma da aka rubuta ta hikima. Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gama ta, sai aka ce wane take za a sa mata, wane bajo za a yi mata. To bajan da za a yi mata, kowa ya kawo magana, kowa ya kawo magana. Musulmai suka ce mu ne za mu faɗi kalmar da za a saka.
Wace kalma za a sa? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ce to wannan yanzu tana nan a rubuce a jikin Majalisar Ɗinkin Duniya wannan ayar. To yanzu kaga wannan hadisin na shugaba, kamata yi a je majalisar jiha wajen 'yan majalisa a samu gwanayen rubutu su rubuta wannan hadisin a gaban ƙofar majalisar nan, a ciki ma a yi ƙato a saka don su dinga kallo. A je majalisar tarayya, a je majalisar dattijai, domin iya aikinsu kenan, su ɗau matsalolin al'umma da suke, su ɗauka su je su kai wa gwamna su na jiha, na tarayya su tafi su je su kai shugaban ƙasa, na dattijai su ma su gaya wa shugaban ƙasa ga halin da al'ummarmu suke ciki. To shugaban talikai ne ya faɗa haka. Ka ɗau buƙatar wanda yanzu ina za mu ga shugaban ƙasa, wace hanya za mu je mu gan shi? Babu. To amma ga wani wakili nan wanda Allah ya ɗau amanan nan ya ɗora a wuyansa, kullum ya dinga jin motsin wannan maganar, sai ya gaya wa shugaban ƙasa al'ummanmu ga matsalar da suke fama da ita, shi kuma wajibinsa ne a kau da wannan matsalar. To shine shugaba ya ce duk wanda ya ɗauki buƙatar wanda ba zai iya kai wannan buƙatar gurin shugaban ba, shi ya ɗauka ije ikai ta gaba aka yi maganinta, to sakamakon da Allah zai bashi ranar alkiyama lafiya ƙalau zai hau kan saraɗi ya wucewarsa ya tafi aljanna. To haka shugaba ya faɗa.
لا يذكر عنده إلا ذلك.
A gurin shugaba wannan duk Sayyidina Ali ne fa yake ba wa Sayyidina Husaini labari. A gaban manzon Allah ba wani ɗan adam da ya isa ya zo da wata hira da ta saba da wannan. In kaga ana gaya wa shugaba wani bayani, maslaha al'umma ce da matsalolinsu za a gaya masa ya faɗi yadda za a yi a warware musu. Sai na Ali ya ce in kuma ka je har abada ba za ka ji labarin da isaba da wannan ba. A zauna kurin a dinga ɗauko labarin su Abu Jahil, su kafiran nan ana cewa ai kaza suka yi ka wane su ba su isa a halar annabi a yi zancen su ba. Da kai ma a majalisar ka kai haƙuri, ka yi haƙuri, koyi da annabi shine kan gaba. Ka manta da komai ka bi shugaba alaihi salatu wassalam.
ولا يقبل من أحد غيره.
Kuma shugaba ba za ya saurari wani ɗan adam ba ya karɓi wata magana a gurinsa in ba wannan ba. Ka zo da bayanin amfani kawai wanda zai amfani al'umma. Kar mu zo mu zauna mai labarin shirbici mu tashi.
قال في حديث سفيان بن وكيع.
Ya faɗa a cikin hadisin Sufyanu ɗan Waki'u.
يدخلون روادا ولا يتفرقون إلا عن زواق.
In ji Sayyidina Ali yake ga Sayyidina Husaini, yace idan aka wayi gari sahabban nan nasa za ka ga ana safa da marwa ana tahowa, wani na shiga wani na fita, wani na shiga wani na fita, amma ya ce yadkhuluna ruwadan, duk wanda ya shiga allazi wahidin ne wallahi wani abu ya shiga nema. Eh, domin mai kyautan ne a ciki ai. Sai ce wala ya tafarraquna illa an zawaqin. Ice duk wanda ya shigo kuma in kaga ya fito sai da abin da za a bashi ya sallallahu alaihi wasallam. Sarkin kyauta. Su kansu masu fassara zantukan nan suka ce to wai shin nan da aka ce ya dukhuluna ruwadan, wai da gaske ne maganar wani abu suke zuwa nema gurin annabin? Wani malami ya ce wallahi abin da suke yi kenan. A ce a'a, sai dai a ce kawai suna zuwa neman ilimi ne. Ya ce a'a malam, kakku cuɗanya mana magana malam. Shi shugaba da ka gan shi ba mu kaje mun ta ilimi ba. Eh, mu yanzu ba mu ne muke karanta farillan alwala guda kaza, sunnonin alwala guda kaza ne, mustahabban alwala guda kaza ne. In an zo sallah ya su ba su san wannan ba. Su cewa za su yi annabi muka ga yayi kaza kurum. Na ruwansu da wani zancen wannan farilla ne, wannan sunna ne, wannan mustahabi ne.
Suna su karatun ya fi nan suke yi. To an safiya ta yi, to ya dukuluna ruwadan. Kaji an ce ya dukuluna ruwadan, ma'ana suna shiga da zumma cewa za mu samu wani abu a gurin annabi. In ka shigan kuma ba za ka fito ba sai ya baka. Allah ƙara masa tsira da mu.
ويخرجون أدلة يعني فقهاء.
To bayan an ba su abin da za a ba su, sai kuma su fito suna riƙaƙƙun malamai kuma. To akwai ilimin da ya wuce ka je ka ga annabi? Ha, babu. Akwai ilimin da ya wuce shugaba ya buɗe baki ya gaya ma abu, kai ma ka ɗauka ka fito da shi? Babu.
قلت فأخبرني عن مخرجه كيف كان يصنع فيه.
Sayyidina Husaini ya ce da Sayyidina Ali, to baba, abu na gaba nake so ka gaya min yadda shugaba yake a cikin gida, to gaya min yadda yake fitowa kuma.
نعم. قال
Sayyidina Ali ya ce,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخزن لسانه إلا مما يعنيهم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama idan ya fito waje yana taskanci harshensa, yana kulle harshensa, ruf yake rufe shi. An kaga yayi magana, ya ce sai abin da zai amfani al'umma, ba iya waɗannan al'umma ba, har waɗanda za su zo baya.
ويؤلفهم.
Sannan idan ya fito waje, abin da ike yi farko, duk abin da zai yi, abin da zai ƙara sa shauƙi a zuciyar su sahabbansa, su ji banda su zauna a gurinsa babu abin da suke so.
ولا يفرقهم.
Shugaba har abada baya yin abin da zai raba kansu, ba zai yi abin da kuma za su ji gaskiya gwara mu tafi gida, mun gaji da zama a nan. Ba dama ka tafi gida da yawa, sai musu izini ya ce wani tashi ka tafi gida ma, wani lokacin tafiya ya yi. To ai ji yake ya tafi kamar ransa ya fita mala. Babu abu mai daɗi irin ka zauna a gurinsa, saboda aikinsa shine yu'allifuhum, aikin kenan. Duk inda ka ga yasa jama'a lallai wannan fa shine shugaba jama'a. Sayyidina Ali ya ce ga yadda yake in ya fito waje. Kar ka zama kayi abin da ya saba wannan kuma ka ce manzo Allah kake bi. Kar ka yi haka. To.
يكرم كريم كل قوم ويوليه عليهم.
Sannan idan ya fito waje ya zauna, baƙi fa za a yi ta zuwa, za a yi ta zuwa. To duk tawagar da suka zo sai ya ce ina shugabanku, sai wannan ne. To sai ya ba shi matsayinsa na shi shugaba ne. Duk mutanen da suka zo suka ce wane fa shi ne sarkinmu, ko maguzawa ne suka zo, to idan duk sun musulunta sai ya ce har yanzu dai shi wannan shugaban naku a sanda kuna kafiran, yanzu ma shi ne shugaban ku sanda kuna musulman.
ويحذر الناس ويحترس منهم.
Sannan kuma in ji Sayyidina Ali ya ce idan shugaba ya fito waje, siffa ta gaba shine ya hazarun nasa. Ba wai sakin linzami ike ta yi dan an ce mai kyautatawa ne mai kaza, to duk kuma motsin da ake yana taka tsantsan da kowa, yana lura da kowace irin lahaza da ɗan adam zai yi, yana lura da wane yaya ike, wane yaya ike, yana kuma taka tsantsan da al'amuran kowa.
من غير أن يدوي عن أحد بشره وخلقه.
Amma fa a hakan ba zai taɓa ɗaure ma fuska ba, wai yana taka tsantsan da kai, a'a. Sai ka ɗauka ma duk duniya ba wanda yake so in ba kai ba.
ويتفقد أصحابه ويسأل الناس عما في الناس.
To kaji min gaida an ya tsuya an ahadin bishirahu, sakin fuska zai sakan ma fuska, wa khuluquhu, Zai ma ɗabi'a wacce ba ka tsammanin zai wa wani ɗabi'a irin wannan. Allahu akbar. Shehu Ibrahim ya yi gaskiya, ya ce malam, in ka kalli wannan abun, ai kai a matsayinka na mabiyinsa sai dai ka fara istighfari kawai. Sai dai ya ce min ajali za tubtu. Ya ce na san ta ina ɗan adam zai iya wannan. Yanzu ka dubi, za ka samu waɗanda Allah ya ba su hali na samun dukiya a hannunsu. Wannan dukiyar mutane za su taho gurinsu da yawa. Wani za ka samu haƙiƙa mai mutuncin gaske ne, amma ɗabi'arsa ba za ta iya game wa mutane ba. Don haka idan wannan ya zo ya samu salama, na ɗaya ya zo, na biyu ya zo, na uku ya zo, na huɗu ya zo, kafin aje na 20, to fa ɗabi'a ta soma yin kauri kuma. Zafi ya soma hauhawa. Saboda haka sai in ba sa aka yi ba, wani in ya zo tashin hankali zai gamu da shi kawai, saboda kwakwalwarsa ta yi zafi yanzu. To shugaba ne da duk halitta za su yi layi, kowa sai ya bashi nasa ɗabi'ar, ya bashi tasa abin da ya dace da shi. Wannan wata mu'ujiza ce ɓoyayya da halitta ba su gano ta ba, cewa ɗabi'arsa ta yalwaci mutane duka. Kowa kake, komai mutuncinka, akwai sanda in aka zo aka ce wai ana sallama, ƙarshen ta ji za ka yi wanda ya ce ana sallama ma kamar ka kwaɗa masa mari ma, saboda tashin hankali mala. Sai wani ma sai dai ya yi ƙaura ya tashi ya tafi wani garin ma, ko ya tafi can inda ba a sani ba, ya je ya ɗan huta. Banda shugaba mala. A shine harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haka kawai zaka ji an masa wannan taken? Ba haka kawai ba ne mala. Kowa izo lafiya lau zai zo ya tafi. In wannan ya zo ya barna ko ya masa wani abu da ya samu tashin hankali, ya samu taɓin rai, to in ya tafi shugaba ina cikin wannan halin, wani yana zuwa ba zai taɓa samun labari ko igana alamar ɗazu wani ya ɓata wa manzan Allah ba. To ka gani, wani ku aka ɓata masa ran nan gaba ɗaya an ɓarar da sirrin kowa a ran nan malam. To haka ne. Wa ya tafaqqadu ashabahu, kuma sannan in ya fito waje duk sahabbai an zo, to a take zai gane wa'anda ba sa nan. Zai ce ina wani, ina wani yake, ban ga wani ba, ban ga wa. Ya tafaqqadu ashabahu. Wannan mu'jizarsa ce. An tafi da mutum 30,000 daga Tabuka, amma ana zama ya ce ma fa'ala Ka'ab ibn Malik. Ce na ga akwai ragowar ɗaya mun baro shi a gida, ina Ka'ab dan Maliku? Mutum 30,000 ne fa tare da shi. Allahu akbar.
Wa yas'alu an-nasa amma fi an-nasi.
Sannan yana tambayar mutane menene abin da yau mutane suke cikinsa, wani irin abubuwa aka wayi gari a cikinsu, ya al'amuran da mutane suka wayi gari a ciki, wane matsaloli ne ake fuskanta a yau don a yi maganinsu.
Wa yuhassinu al-hasana wa yusawwibu.
To ka gani, su kuma ya tambaye su za su gaya maka gaskiya. Saboda haka ku jami'an tsaro da masu leƙen asiri na ƙasa, to kun ji ko kuma inda shugaba ibaku naku horon. Ku ɗauki horo babba a nan. In ka je ka da 'yan jarida, ku dinga faɗar aikinku shine ku dinga gayawa, kaman shugaba ina ɗaukan ku ne, ku dinga nemo masa labarin abin da yake cikin al'umma don a ɗauki mataki a kai a gyara. To kar ku je ku juya magana. Sannan duk mutumin da zai ɗauki wannan wayan nan ya je in rubuta wani abin da ya san ƙarya yake yi, to ya shirya da Allah, kuma rayuwarsa ba za ta yi albarka ba. Kar ka sake ka yaɗa propaganda haka kurin, ka ɗauki waya ka rubuta wai wane ya mutu, kuma bayan yana nan fa bai mutu ba. ‘Yan uwa hankali ya tashi. Haka kurin a ɗauko hoton wani ma, aka ɗauko hoton wata mota ta yi kwatsa-kwatsa a kan titi, aka sa hotonsa, aka sa wannan rest in peace ɗin nan, kuma bayan yana cin yana harkokinsa. Da ire-iren waɗannan abubuwa na ƙarairayi da ake yi, Da 'yan siyasa da abubuwa da ake yi na maganganu da ba su dace ba. To shugaba baya haka. Manzo Allah ya hana. Duk mutumin da yake haka ba zai gama da duniya lafiya ba. Ƙwarai. Sai ya dinga tambayar mutane abin da yake cikin mutane na irin halayen da suke ciki, na yadda za a tallafa musu, a taimaka musu.
ويصوب ويحسن الحسن ويصوب.
Idan mutane suka ce kai, wannan abu yana da kyau, to in dai mai kyan ne, shugaba sai ya ce ni ma na yadda mai kyan ne.
ويقبح القبيح ويوهن.
Idan aka ce kai, abu kaza bai daidai ba, shugaba ya ce gaskiya bai daidai ba, wannan abu ba daidai ba ne.
معتدل الأمر غير مختلف.
To kaji, mu'tadilul amri sallallahu alaihi wasallam. Wannan Sayyidina Ali ne yake faɗa, ya ce shi shugaba lamarinsa daidai wa daidai yake, ma'ana gairu mukhtalifin, ba yadda za a yi al'umma sun yi nan ya ce shi ba zai nan ba, nan zai yi, ya ware kansa, ko a zo da wani abu hakika ga yadda abin yake, amma don wani dalili ko don shugabanci ko don sultani da yake da shi ya ce shi bai yadda da wannan ba. Manzo Allah baya haka. Al'ada kuma mutane da yawa kenan a yau, idan mutane aka ga an yi nan, to sai wani ya ware idawo nan, saboda so ike yi yanzu da ya tada ƙura don hankulan waɗannan ɗin da ya dawo kansa. Baka san shugaba ba, kuma hanyar da ka bi ba za ta ɓulle ba, ba kuma abin da za ka yi. Da yawa waɗansu lissafi ƙwace musu yake yi, shi lamari duka na Allah ne. Kaji yadda shugaba yake. Sai na Ali ya ce mu'tadil amri, manzo Allah lamarinsa daidai wa daidai yake. Wannan abin da ya faɗa akwai wata kususiyar shugaba a ciki. Ka san idan aka ce wani ƙasaitacce ne, to dama ka shirya cewa in ka je za ka ga saɓanin al'amari ne, za ka ga wani cuɗewar magana, za ka ga wani tufkewar hali da ana tsoron samala da ai ƙasaitacce ne. Shugaba ba haka yake ba. Duk abin da kake tsammani na sauƙin ɗabi'a, haka annabi yake. An tambayi na Aisha, ta ce shi a cikin gida yadda kake ganin kowane mutum a cikin gidansa, haka shi ma yake a cikin iyalinsa. Shi shugaba baya wani a ce kaza shi ya kauce daga nan ya saba a ce nan za a yi. A'a, inda kuka yi din shi ma sai yi haka. In kun ce abu kaza ya yi, sai a ce shi kenan ya yi. Idan an ce kaza bai yi ba, ya ce shi kenan a bai shi. Da an gaya masa abu kaza ya ce hakan ya yi, ya yi daidai. Shi ne kafirai suka ce huwa uzunun, wai jiyau ne shi ne, shi komai aka faɗa ya ce ya yadda. Shi ba ma irin abin nan na ƙasaitattun masu taurin kan mulki, ana zuwa a ce duk an rushe kaza kawai sai abin da muka ce za a yi. Ya ga ba haka yake ba. An ce masa kaza ya ce shikenan hakan ya yi. An ce to a gyara, a gyara din nan gurin, ya Rasulullah, kana ganin a iya ba da shawara ko ka a ba da shawara? Kawai mu nan gurin ya wajaba a zauna a nan a dagar Badar, Hubab ibn al-Munzir. Shugaba ya ce a ba da shawara. Ya ce to nan ba masauki ba ne, ina za mu koma? Ya ce mu yi gaba. Ya ce mu tashi mu koma gaban. Sallallahu alaihi wasallam haka yake. To haka fa.
لا يغفل مخافة أن يغفلوا أو يملوا.
Ba shi Shugaba sallallahu alaihi wasallama tun da yake a duniya ga ainihin tsatsakin tafarki da ake tafiya don cimma nasara akan inda aka sa gaba, to a ce ya sauko daga kan wannan hanyar ya ɗan rafkana wai don ya huta, bai taɓa yin haka ba. Makhafata an ya gafalu, kuma su ma yana yin hakan ne don ya tabbatar musu, koyar da su cewa kada wani ya rafkana. Aw ya mallu ko kuma su ji sun gaji da wannan aiki.
A'a, in an sa lamari ba magana gajiya, ai ta yi ba tsayawa sai an je kan inda za a je.
لكل حال عنده عتاد.
Kowane hali a duniya, in ji sai na Ali, ice idan abin zai zo, kan ya zo manzan Allah ya tanaji abin. Tsari ba wasa ba ne malam. Duk san manzan Allah zai gadan maka da al'amarinka kai zama a jirkice a lalace. Duk abin da izo maka sai a take agun za ka fara shirin ya za a yi. Ba haka shugaba yake ba. Duk wani hali manzan Allah yana da tanadinsa. Duk wani hali shugaba yana da tanadinsa. Zamanin sanyi ne zai zo, kan sanyin ya zo ya tanaji me za a yi amfani da shi a sanyin. Zamanin zafi ne zai zo, kan zafin ya zo an tanaji me za a yi a wannan lokacin.
لا يقصر عن الحق.
Sannan in ji Sayyidina Ali, shugaba sallallahu alaihi wasallama duk gaskiya baya takaitawa ga barinta. In an zo al'amari zai duba iga menene hakikanin gaskiya a cikin wannan lamari, to sai yayi. La yuqassiru anil haqq. Mu kuwa yau kaga harshen mu ba haka yake ba. Sai mutum ya ce shi tun da an saba abin da yake kai yanzu ba wani wanda zai gaya min magana ya ji. Wannan ba taken manzan Allah ba ne. Wani abu ya zo ka ce yadda ka shata ɗin nan in fa ba haka ba ba yadda za a yi, to baka bi manzan Allah ba. La yuqassiru anil haqq, baya takaitawa ga barin gaskiya.
ولا يجاوزه إلى غيره.
Kuma baya ƙetare ta zuwa wani abu.
الذين يلونه من الناس خيارهم.
Waɗanda duk suke bin manzan Allah daga mutane su ne zaɓaɓɓunsu. Duk wanda ka gani yana bin annabi to shine zaɓaɓɓe a cikin al'umma duka.
وأفضلهم عنده أعمهم نصيحة.
Wanda suka fi daraja a gurin manzan Allah su ne mutanen da suka fi alkhairi a cikin al'umma.
وأعظمهم عنده منزلة أحسنهم مواساة وموازرة.
Sannan kuma mafi girman su matsayi a gurin annabi, wanda ifi kowa daraja a gun shugaba, wanda ifi kowa kyautatawa da taimako. Haka manzo Allah yake, in ji sai na Ali. To da haka kowa sai ya ɗau iya rabansa, don kai ma ka kusanta zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. A hasanuhum muwasatan wa muwazaratan. Galibi sanda Shehu radiyallahu anhu yana raye, a cikin duhun asuba sai ya kira wani, ce da wani, da wani, da wani, da wani, lissafa mutanen da kai da kake yawo ma a cikin unguwar ka ma manta da sunansu, saboda suna ɗaka ba su da lafiya, an manta da su. Sai ce wannan a kai masa wannan, wannan a kai masa wannan, wannan a kai masa wannan, wannan a kai masa wannan. Gobe ma haka ne, jibi ma haka ne. Abinda wani lokacin kuma ɗebi abin da za su daɗe ma suna amfani da shi, ji a kai musu. Wannan shine halayen Annabi Muhammadu, halin shugaba kenan. To alhamdulillah. To wannan Allah ka ba mu ikon yin wannan aiki. Allah ka ba mu ikon kwatantawa. Allah ka ba mu ikon kwatantawa. Wallahi mun zauna da bayin Allah nan, mun ga aikin da suka yi. Wallahi mun ga aikin da suka yi ƙwarai. Kuma sun samu arzikin Allah saboda koyinsu da annabi, har an dinga tunanin wai suna da wani kanzi ne da suke ɓoye da shi. Wallahi ba komai ba ne, ainihin bin manzan Allah ne. Tsananin soyayyar shugaba ce malam, da koyi da halayensa. In ka bi wannan kai ma za ka ga mai Allah zai maka. Ka ga dai abin da Sayyidina Ali ya faɗa, wanda ifi daraja a gurin annabi, wanda ya fi kyakkyawan taimako. Manzan Allah mai son taimako ne. Haka al'umman musulmi Taimakon nan yana da matuƙar muhimmanci. Kuma abocin taimako a taimaka masa. In ka yi taimakon kai ma Allah, domin shi ya zo da saƙo daga Allah. A cikin saƙon da ya zo da shi, Allah ne ke cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Allah zai dawo maka da abin da ka ciyar. To wannan kuma baya sabawa. To Allah taimaka mana, Allah ƙara mana son shugaba, Allah ƙara mana imani da shi, Allah ka ba mu damar koyi da wannan abubuwa da muka ji an faɗa na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shehu na Shehu Al-Harazimi, Allah saka masa da alkhairi, Allah saka masa da alkhairi, Allah saka masa da alkhairi, Allah ya raya bayansa, barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi khalifansa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ya dafa masa, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai yan uwa da aka aiko an zo addu'a a yi musu addu'a, sun aiko cewa ba su da lafiya, a yi musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai yan uwa kuma da sun koma ga Allah, yan uwansu sun ce da Allah in an zo a yi musu addu'a, Allah ya jaddada musu rahama. To su ma dukan an zo za a yi musu addu'a. Akwai ɗaya daga cikin yan uwanmu, wato yan cikin wannan makaranta, wanda ake kira Alhaji Sa'adu Matawalle, shi kuma goban Allah ya kai mu za a yi masa naɗin sarauta. To kuma ya zama wajibi a gare mu mai masa addu'a a wannan mazauni namu mai albarka, tunda ɗan makarantar nan ne da'iman wa abada. To muna roƙon Allah, Allah ya kama masa, Allah ya riƙa masa, Allah ya taimaka masa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.
Ya mafarki da shi, sai yake cewa ya gan shi cikin wani yanayi, ya ce wani dan Allah dan annabi wannan ɗan ginin nan da ne, dan Allah a je a cire shi. Tun da ya mutu, yake cewa tun da na mutu wannan ginin ya zame mun matsala a lahira. Tun da ya mutu ya ce wannan ginin ya zame masa matsala a lahira. Shi yasa cutarwar musulmi su da yawa abin da baka ɗauke shi komai ba shi yake zame wa mutum matsala a lahira. Shehu nan ya taɓa gaya mana, ya ce Shehu Gibri ma Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya gaya masa, ya ce akwai wani mutum da ya rasu a lokacin yake wani babban mutum ne haka, in na faɗi nan duk an san shi, yana ma da kamar mulki a hannunsa. Yake cewa da ya rasu sai yake cewa ya yi ru'ya, Allah ya nuna masa shi. Ya ce amma da ya gan shi, ya ce wallahi da ya rasu sai da ya kimanin kamar wata 6 a ɗaure saboda haƙƙin jama'a da suke hannunsa. In na faɗa nan duk kun san shi. Ya ce sai da wata 6 a tsare, an tsare shi, gashi kuma musulmi ne, saboda haƙƙin al'umma. Shi yasa haƙƙin al'umma ba abin da yake zame wa mutum matsala a lahira irin haƙƙin al'umma. Haƙƙin al'umma wannan matsala in dai ba sun yafe ma ba ko ka haɗu don tadaruki na Ubangiji, to ya kamata 'yan uwa mu kiyaye duk abin da zai cuci musulmi, kakkare na abin nan, to matsala yake kawo a lahira. Kuma babu haƙiƙanin sa'ada, haƙiƙanin rabo irin ya zama ka mutu ka je lahira tsakaninka da Allah lafiya lau, ya zama ka sadu da manzon Allah lafiya kalau. Tunda har a hadisin Buhari aka tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, wai a mutane wane ne yafi? Shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa rajulun yujahidu bi nafsihi wa malihi, mutumin da yake ta ƙoƙari yake ta jihadi da kansa da dukiyarsa. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, bayan wannan kuma sai wane ne? Sai ya ce rajulun fi sha'abin mina sha'abi yattaqillaha wa yad'un nasa min sharrihi, mutumin da ya ware waje ɗaya yana tsoron Allah ya kame mutane ga barin sharrinsa. A ba shi yake tsoron sharrin mutane ba, shine ya kame ya daina cutar kowa. To wannan shugaba ya ce to yana daga cikin wanda ba wanda ya fi shi. Shi yasa yan uwa mu kiyaye dada da kallon banza, dada da raini, kar kai wa ɗan uwanka musulmi, balantana abin da zai kawo kashe musulmi, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ko abin da zai kawo kai sanadiyar a dinga halaka al'ummar musulmi, ana halaka al'ummar musulmi, ana karkashe su, ana kai su daji, ana abin da aka ga dama da su. Wallahi irin wannan Allah baya bari.
Kuma duk me yi da wanda yake da hannu a ciki, to Allah ba zai bari ba. Amma ta lala shi lamarin Allah wani abu ne a nan a duniya sai baka lafiya kai ta yadda ka ga dama. Wa umli lahum inna kaidi matin, haka ya faɗa ko yawa, sanastadrujuhum min haythu la ya'lamu. Allah sai baka ka daɗe, ka daɗe, ka daɗe, to amma matsala sai an je lahira. Shi yasa wallahi mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Kuma kada ka taimaka wa duk inda zalunci yake, to ka kiyaye shi, ka ji tsoron lahirarka. Allah sa mu gama lafiya. Allah ka biya mana bukatun abubuwan da mala ya karanta da mu, Allah ya sa mu amfana. Allah ya sa abin da yake shiga ciki dinga shiga cikin zuciyarmu. Allah ya sa abin da yake dinga shiga cikin zuciyarmu. Shi kuma malami a shafa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jan kwana. Shehinmu kuma Shehu Aliyu Harazimi, Allah jaddada rahama gare shi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara mana albarkarsa, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya jaddada rahama gare shi. Duk bukatunmu Allah ya biya mana bukatunmu. Allah ka ba mu lafiya a ƙasarmu da zaman lafiya. Allah ka laɗafa al'umma annabi. Mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku. Salatul Fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.